To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna yi wa su malam barka da wannan lokaci, za mu so su faɗa wa masu kallon mu sunan su a taƙaice.
Sunana Ali Muhammad Ture.
Ke da Sheikh Muhammad Mahmud Ture.
Ni yaya ne ga marigayi Sheikh Ture.
Insha Allah. Malam, me za ku ce dangane da wannan ɗaurin auren wanda ku ne iyalai na su Sheikh Muhammad Mahmud Turi waɗanda kuke da alhakin ɗaurin aurar da iyalansa ko da bayana? Me za ku ce dangane da shi wannan ɗaurin auren?
Alhamdulillah, malam tun bayan rasuwar shi ina ji an yi aure guda uku baya nan, kuma alhamdulillah an yi auren nan lafiya. Kuma ƴan uwa sun gwada mana zumunci nesa da kusa, an zo an halarci wannan abu. Malam Yakubu kuma kamar da aka ce in haɗa abin da ya ce a'a, shi na ba shi daman ya yi abin nan tun daga farko dama ya da shi ke ta aurar da su. Ka gane ko? Tun malam Najeriya har malam bai da rai. Aka zo na ƙarshe ne sai na ce a malam, to tun da kana nan bismillah.
Idan na fahimta, shi Malam Yakubu shi ne ya saba aurar da 'ya'yan Sheikh.
Yawwa, tun daga babban yar tasu su biyar ɗin gabaki ɗaya sai wannan na ƙarshe. Ya ce to tun da wannan an zo na ƙarshe ya rufe da wannan.
A lokacin shi Sheikh Turi yana nan.
Yana da rai.
Kuma a gaban sa Malam Yakubu ne yake aurar. Na'am. To insha Allah yanzu wane ina so in san me haɗuwar ku ta ƙarshe da shi Sheikh Turi. Mu koma baya eh.
Ran da zai rasu.
Na'am.
Mun yi magana shi a waya. Ya ce mu ta sa addu'a kafin a kashe mana su. Ba na son ta da wannan rana. Ba na son magana wannan rana.
Malam, wani kira za ku yi ga su waɗanda suka yi masa wannan abu?
Ga duniya na ai. Su su ta zama. Amma sun fara gani a tun yanzu ai. Kuma ba su ga komai ba ai. Ba shi ba saboda shi kaɗai ba. Saboda bayan Allah da suka kashe a Zaria da wasu wanda suka kashe a duniya, a ƙasan nan, a ƙasar cikin Najeriya, sai Allah ya gwada musu. Da shi shugaban su dai tura su, da wani suka je suka aikata, ai jinin mutum ba zai faɗa ba zai zube haka nan ba. Bayan Allah ne aka kashe ba su komai ba. Tana da damar su kama su su kulle su, amma suka kashe su, sa su kashe su. Amma lokacin su ne daga yayi. Amma su da suka kashe su, su je su ta zama a duniya. Amma hakki waɗannan mutanen yana kansu har gobe.
Daga wancan lokacin zuwa yanzu akwai wani ɗan mataki da aka ɗauka ko kuma ganin cewa an haɗu da su
Mun masu da Allah. Mun masu da Allah. To za ka ɗauka kansu. Ai an masu da Allah ne kawai. In ka bar mutum da Allah ka gama komai ai. Shikenan. Ko kotu kaje zaka bata lokacin ka ne ai. Su ke da kotun, su ke da ɗan sandan, su ke sojojin, su suka tsara, su suka kashe su, to da zaka je kana shari'a. Ba amfani. Ka bar su da Allah kawai. Wani suka aikata wannan aikin sa ji Allah zai musu shari'a tsakaninsu da su gobe kiyama. Kuma su da suka ci zai su gaba da zama a duniya. Ka gane? Amma matsalar shi ne cewa duk inda kake son duniya wata zaka mutu. Amma su da suka rasu, Allah ne kaddara haka za su rasu, kwansu ne daga ya kare. Amma kai da kashe su, duk wanda zubar da jinin wani ba ka bisa shari'a ba, to ba sai Allah ya kama shi tun a nan duniya kafin ya tafi lahira. To su da suka kashe su je su ta zama a duniya.
Yanzu daga ƙarshe wani saƙo za a isar ga mahalarta ɗaurin aure maza da mata?
Mahalarta wanda za mu ci mu ce musu mun gode, mun ga zumunci, mun ga zumunci tun bayan rasuwar malam. An gwada mana zumunci da karamci. Maimakon a ce abu ya rubuta da ƙaruwa yake yi. Shi kuma Malam Yakubu kuma da ya riƙe wannan zumunci da wannan amana tsakaninsa da shi da ƙanina marigayi Sheikh, Allah saka mishi da alheri. Kuma na ji ma Allah ya wa ta shi rasuwa ban sani ba, Allah Ubangiji ya gafarta mata, Allah sa ta huta. Yan uwa kuma suka zo wannan bikin ake suka zo daura auren da kuma ake tare da su tun ba yau ba, tun lokacin ba da rai har yanzu ɗin nan. Za mu ce Allah ƙara dangon zumunci, Allah kuma saka mu da alheri. Wanda suka zo biki ko Allah mai da kowa gida, wanda suka zo nesa da kusa Allah ya mai da kowa gidajen su.
Insha Allah.
Su kuma wannan Allah ya gafarta musu.
Insha Allah.
Sauran mutane kashi Allah ya gafarta musu.
Muna godiya sosai.